Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramaka Allah, dan Allah wace hanya zan bi in raka yawan tuna mutuwa a rayuwata? Na'am, bismillah.
Ka san me?
Wallahi malam ban sani ba, sai ka faɗi mini.
Ka tuno da waɗanda suka mutu suka riga mu tafiya. Yanzu wannan rana tana nan a gabansu. Su ba su da daman da yanzu za su gyara aikinsu da suka yi ba daidai ba. Za su je su fuskanci wannan rana. Mu ɗin ma muna zuwa, amma mu yanzu la'alla ka ce muna da lokacin da za mu iya gyara wani laifi da muka yi. Yaya wanda mutuwa ta zo ta riske shi ba zato ba tsammani kurin ya ga ya tafi? A ranar kiyama mutane za su tsaya su kafe gau, idan ya tsaya gau, kan ya kafe kyam, muhni'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Zukatan ba kamai a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wai akramaka Allah, akwai wata magana wacce zan faɗi ko wani lafazi na wanda zan faɗi a manta da shi a ranar hisabi kuwa? Na'am, ina jira.
Mala'ika yana jira, jira yake ka gama faɗan maganar ya rubuta an gama. Kar mu ɗauka ita rayuwar nan ita kenan, la wallahi duk abin da muke ana rubuta su, ranar hisabi yana zuwa. Allah ka samu iya riko da sunnar manzonka.
Allahumma amin akramaka Allah. Assalamu alaikum akramaka Allah. Wai me yasa aka saukar da Alqur'ani ne?
Me yasa aka saukar da Qur'ani? Dan ayi wa'azi da shi, dan a karantar da shi. Ba wai a sanya shi cikin gidan kurkuku, a ɗauko gafaka a sa shi a ciki a ɗaure, ba za a buɗe ba sai matsala ta taso, bala'i ya tinkari ƙasa, a ce to a ɗauko Qur'ani, shine fire brigade ɗan kwana-kwana, a yayyafa wa wutar ruwa. Ba abin da yasa aka saukar da Qur'ani bai girma ba kenan. Na'am, karanta Qur'ani a addu'a Allah yana yaye bala'i, amma kamin bala'in ya zo ku rinka yin wa'azi da Alƙur'ani mai girma. In bala'in ya zo kuka karanta sai Allah ya muku sassauci.
Wannan gaskiya ne akramaka Allah, Allah ya sa mu dace. Bari gari da gurin malam Haifan in bai tambaya game da labarin mutuwa. Assalamu alaikum akramaka Allah, dan girman Allah ko akwai hanyar da zan yi, ko akwai hanyar da zan ban kaucewa mutuwa gudun wai kar ta cin mini?
Duk inda kuka kasance mutuwa za ta cin muku, don haka gudun jihadi ba shi da ma amfani. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin benaye masu girma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi akramaka Allah, ga wata Ramadana na tun karuwa, wani irin fada da nasiha ya kamata in yi wa kaina ne magajin mai niƙa ɗanja?
Kama kanka nasiha, kama kanka wa'azi, kama kanka faɗa. Ɗaya daga cikin abin da ya kamata kowa ya mai da hankali shine ciyarwa. Kun ga irin yanayin da azumin ya kewayo muna ciki, matsanancin yanayi na tsadan abinci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi akramaka Allah, wai idan na samu dama a nan duniya za ta iya kubuce mun kuwa? Na'am.
Nawa ne suka samu damar ta kubuce musu? Ka zo ka ci masifa, ka ci bala'i, ka ci hakkin mutane, ka zo ka yi barna, kuma abin ya zo ya kubuce ma tun kafin ka mutu. Allah ya nuna maka kaskanci a rayuwarka. Abin da ka fi ƙarfinsa a shekaru 5, 6, 7 da suka wuce, yanzu ya fi ƙarfinka. Ka zama miskini, ga tarin bala'in zunubi da ka tara wa kanka a shekarun da suka gabata. Me yasa mutum yana ma'aikaci ba zai tsaya ya gyara aikin shi ba, ya gyara mu'amalarsa ba? Akwai abin da zaka daga hannu ya Allah ya yafe ma take, akwai abin da kuma in ka daga ko ka roƙa ba zai yafe ma, sai wanda ka cuta ya yafe ma. Ku kiyaye waɗanda Allah ya ɗora musu.
Iya? Allah kiyaye malam.